Gwamnatin tarayya ta miƙa kyaututtuka ga Super Eagles a Morocco gabanin su fara buga gasar AFCON ta 2025. Kwamitin wasanni na Majalisar Tarayya ya bayyana cewa yana cikin waɗanda suka wakilci shugaban ƙasa wajen kai ziyara ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles a gasar Morocco gabanin su fara gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON ta shekarar 2025. Shugaban kwamitin wasanni na Majalisar Wakilai, Honorable Kabiru Mamuda Mai Palace, ya ce yayin ziyarar sun miƙa wa 'yan wasan dukkanin alƙawuran da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi musu tun a AFCON ɗin da ya gabata, na ba su kyaututtuka da suka hada da kuɗaɗe, gidaje da kuma lambar yabo ta ƙasa. A yau Talata ne da ƙarfe 6 na yamma, Najeriya za ta fara wasanta na farko da ƙasar Tanzania kafin ta fafata da Tunisia da kuma Uganda a matakin rukuni na C.